To fa ana wata sai ga wata, yanzu-yanzun asirin manya-manyan 'yan bindiga ya tonu. Shi dai wanda ya zo tona wannan asiri wani ɗan banga ne wanda yake tare da DSS a jihar Sokoto. To amma kuma ga yadda yake ba da bayani, wannan bawan Allah reshe ne yake so ya juye da mujiya, inda ya bayani filla-filla tare da manema labarai, inda ya ce gaskiya ya taimaka ma jami'an tsaro 100% wajen kama 'yan ta'adda domin a murƙushe su. To amma kuma daga baya ba a san ya aka yi ba, kuma reshe yake nema ya juye da mujiya, inda yanzu haka ya ce lalle jami'an tsaro suna neman shi su halaka shi, sannan kuma 'yan bindiga su kansu suna neman shi su halaka shi, inda ya ce yanzu gaskiya shi ya shiga tsaka mai wuya. Dalilin da ya sa ya fito ya zanta da manema labarai kenan, domin lalle wannan magana ta je wajen shugaban 'yan sanda na ƙasa da shugaban sojojin ƙasa da kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da duk wani kuma mai faɗa ji a cikin wannan gwamnati, saboda lalle ya ba da gudunmawa 100%. To amma kuma yanzu shine ake neman rayuwarsa ruwa a jallo, inda ake so za a kashe shi, inda ya ce lalle cikin ƙoƙarin da ya ma 'yan sanda a jihar Sokoto shine akwai wani gawurtaccen ɗan bindiga wanda ya addabi yankin Sokoto, wanda lalle shine ya ba da bayanai na sirri yanda aka ji aka kama wannan ɗan bindiga, inda ya ce wannan ɗan bindiga a gurin shi lalle baccin an kama shi sai da ya ba da cin hanci na kimanin kuɗin da ya kai miliyan 50 domin 'yan sanda su sake shi, amma kuma ba su sake shi ba, inda kuma ya ba su bindigogin da ya kai guda 50 domin dai duk yana nema a sake shi wannan ɗan bindiga, amma kuma 'yan sanda suka ce ina, su ba su sake shi ba. Duk da haka 'yan bindigar nan suka tura shi ta CID zuwa Abuja domin a ci gaba da gudanar da bincike. To lalle kaga a nan ɓangaren 'yan sanda lalle sun yi bakin ƙoƙarin su iya yadda ya kamata, domin idan da a ce yau duk wani mai laifi da aka kama ko miliyan nawa zai ba da na cin hanci, lalle 'yan sanda ba za su karɓa ba. To lalle kaga wasu garkuwa da mutane dole su daina irin abubuwan da suke yi. To amma abin da zai ɓata maka rai shine a cikin 'yan sanda akan samu gurɓatattu wanda yanzu a naira 500,000 idan ya kama mai laifi ya ga lalle zai ba shi cin hancin ta, zai iya sakin wannan mai laifi ya ƙara gaba. To kuma irin wannan tuƙa da warwara ko da wani lokaci shine ke mai da hannun agogo baya. Amma yau idan mai laifi ya san cewar ya aikata laifi, idan an kama shi ba sani ba sabo, lalle sai an hukunta shi. To lalle dole masu laifi su ji tsoron aikata laifi. To amma yanzu abin da ke cutar mutanenmu shine wani lokaci sai ga mutum yana aikin gwamnati kuma ya kai babban matsayi a gwamnati. To amma abin da zai bata maka rai, sai ka ga da irin sa hannunsa a ciki ake haɗa kai da irin waɗannan manya-manyan 'yan bindiga. Kuma wani lokaci ko da asirin su ƙananan ya tonu, idan suka ce da kwai honorable wane a cikin wannan harka, sai ka ji an ce sun ɓata musu suna kuma sun mai sharri ne, shi ba tsaya a bincike shi yadda ya kamata ba. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya dai irin wannan rikicin ya taɓa tasowa a majalisa, inda wata sanata ta ce lalle wani shugaban majalisan yana ƙoƙarin ya yi mata fyaɗe. To amma kuma da yake shiya da girma a wannan majalisa, lalle wannan magana da baiwa Allah ta zo ta faɗa, lalle ba a tsaya aka duba wannan magana ba. A ƙarkenta dai ita aka kora a wannan majalisa, duk da wasu sun ce ita dama wannan mata halinta ne haka, da an ɗan yi abu kaɗan sai ta ce ya yi mata fyaɗe, inda aka ce tun tsohon mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari lalle akwai mutum biyu da taɓa musu irin wannan sharrin. To dalilin da yasa kenan wannan shine na uku da ta yi mishi sharri, to shi yasa ba a karɓi wannan ƙorafi nata ba. Amma ana ganin cewar da a ce wannan shine na farko da taɓa ma wani sharri, to lalle da an karɓi ƙorafinta kuma da an tsaya an bincika domin a tabbatar idan yana da hannu a cikin abin da take zargin sa, lalle sai a hukunta shi. Idan kuma lalle bai da hannu, to kaga ita kuma sai a hukunta ta, domin kusan dama an ce ita shari'a saɓanin hankali. Yau idan ka zo kana zargin da wane ya zalunce ka, to lalle fa in an je kotu ko gurin 'yan sanda sai ka kawo cikakken shaida cewar ya zalunce ka. Idan kuma ka je wajen mahukunta ka kasa kawo shaida cikakka, to a ƙarshe fa reshe zai iya juyawa da mujiya, kuma kai za a iya kama ka a hukunta ka. To dalilin da yasa ita wannan santa ba karɓi ƙorafinta ba, inda a yanzu haka an kori ta kimanin watanni 6 za ta yi yanzu ba tare da tana aiki a wannan ma'aikata ba. Sai dai daga baya in ta cika wannan wata 6 za ta iya dawowa ta ci gaba da aiki. In kuma ta ƙara saɓawa za su iya ƙara korarta ko kuma su cire ta gaba ɗaya, tunda kowa dai yanzu ya san yadda ƙasar nan take yanzu. Ba wai magana ake ta gaskiya ba, ana magana wa ka sani ne kawai, wa ya san ka kuma wane zai tsaya maka. Halin da ake fama da shi yanzu a ƙasar nan kenan. To shi yasa wasu suke amfani da dama irin wanda suke aikata duk abin da suka ga dama, tunda suna hangen yanzu ma tare da wane ko da mun yi laifi lalle ba za a iya kama mu ba. Kuma.
Kuma mafi yawanci wanda za ga an kama an mishi hukunci 100%, mafi yawanci za ga talaka ne wanda shi dama da ƙaramin ƙarfi. Idan an je kotu, kuɗin da zai ɗauki lauya bai da shi, kuɗin da zai ba 'yan sanda ko alƙalai bai da shi. To kaga sai abin da aka ga dama za a yi da shi. To amma mafi yawanci wanda suka masu kuɗi suke ganin lalle sun riga sun isa, to za ka ga kuma da sun yi laifin, laifin bai ma fitowa. Kuma ko da an fara magana sama sama, za ka ga an shiga an fita an kashe wannan matsalan, saboda abu ne yanzu kawai na kuɗi, ko miliyan nawa ne za su iya ɗauka su bayar domin a tabbatar da an kashe wannan matsala. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ga alamu asirin waɗanda suke ɗaurewa ta'addanci gindi a ƙasar nan yana dab da tonuwa muddin za a yi bincike na gaskiya a ƙasar nan. Da Allah ku saurari wannan bidiyon da yake sama.
To ya sunan malamin?
Sunana Aminu Muhammad Kamara, Isa Local Government.
To Malam Aminu, ko za ka faɗa mana dalilin kiran wannan taro na 'yan jarida da kai?
Eh, na kira wannan taro na 'yan jarida domin ina son a sanar da duniya ta sani rayuwata tana cikin haɗari, kuma wani lokaci ina iya rasa rayuwata.
Me yasa ka ce haka?
Abin da yasa ce haka, ana bibiya ta ne akan wasu matsaloli na hulɗoɗin tsaro. Mu dai mutane ne wanda muka daɗe muna taimako akan harkar tsaro. Yanzu hakan ga barayi sun koro mu daga garuruwan mu kuma gidajenmu, duk wani ni wanda ma uwata ta haifa an koro shi daga ƙauye, kuma aka yi na aka koro shi saboda taimakon da nake ba jami'an tsaro. To kuma sai gani ni yanzu ta juyo ana neman a kashe ni, ba ma a tozarta ni ba, ana neman a kashe rayuwata.
To wa kake gani suke neman kashe ka? Su 'yan ta'addan ne ko jami'an tsaro?
I, jami'an tsaro haɗi da 'yan ta'adda. Akwai wani ana ce mashi Bashar Maniya, wani ɗan ta'adda ne wanda ya ce ya tuba kuma bai tuba ba. Su suna da gidaje nan cikin garin Sokoto. Ni na san gidajen su gaba ɗaya inda suke. So suna mu'amala da makamai da kuma harkar ɗaukan mutane wanda har yanzu ba su bari ba. So akwai ƙani ne wanda aka fi san da ɗan mai gari, kuma yanzu haka ko sarkin Sambini da aka ɗauka da yaron aka ɗauke shi. To kuma sai ga yana shigowa gari yana da ya kaso. To su haka na gaya ma jami'an tsaro da 'yan sanda wanda muka je gidan shi su aka kamo shi. Bayan an kamo shi, suka zo suka ɗauke shi suka kai shi sashen bincike na hedikwatar 'yan sanda da ke jihar Sokoto. A taƙaice an yi nasarar samun bindiga ƙira AK gare shi sabuwa dal, ofis ɗin OC anti-kidnapping. To bayan haka kuma mun taɓa ba da wani labarin sirri ga hukumar DSS da 'yan sanda wanda aka je har aka yi exchange fire aka kashe wani daga cikin 'yan gidansu. To wannan aikace-aikacen da muka yi ta yi shine Bashar ya ɗauki alwashin sai ya ga ƙarshen rayuwata ta kowace hanya, da shi da ɗan uwan shi Buhari. Sun je sun kai ƙarata ga ƙaramin ministan tsaro, an je an kulle man akawun na banki. Yanzu haka akawun ɗina na banki na kulle yake da kuɗaɗɗaki na ciki. An turo 'yan sanda sun zo, wanda ko hukumar 'yan sandan jihar Sokoto ba ta san da zuwan su ba. Sun kama hotel Sokoto Guest Inn, sun je sun yi kwanta tsawon sati ɗaya zuwa kwana 10 ana nema na Sokoto ruwa jallo. Kuma in an kama ni ɗin ba wai lalura bace ta aka yi daga hukuma, a lalura ce ta a tuzarta na in ma mutuwa ne duk ɗaya ne, tunda babu wani ɗan sanda wanda an kai rahoton gare shi an zo wurina. To sai na ɗaga na bin musu garin ganin barazanar da ake ga rayuwata yanzu haka.
To ban sani ba, lokacin da ka samu wannan labarin cewa ana neman ka, akwai waɗansu kila jami'an tsaro da ka kai ma rahoto?
Eh, na gaya ma jami'an tsaro na 'yan sanda, hukumar 'yan sanda ta jihar Sokoto ta sani, kuma na gaya ma hukumar DSS ta jihar Sokoto.
So akwai wani mataki da suka ɗauka ko kuma a wani shawara da suka baka?
Gaskiya su hukumar 'yan sanda ba wani mataki wanda suka ɗauka akan abun kawo yanzu. Amma hukumar DSS suna ɗaukar mataki gaskiya 100% su gaya za a yi, don sun san su suna da amana, sun san irin gudunmuwar da ni ba su ga aikinsu, kuma an ci nasarori ƙarƙashi na sosai har gobe kuma ba a gama ci ba.
To yanzu me kake buƙatar gwamnati ta yi ma?
Ni ina buƙatar gwamnati ta sa hannu ga wanga yaudara da kuma cin mutunci da ake so a yi ana min barazana ga rayuwata. Wanda rau ganin da ni taka ba ɓoye take ba. A ƙarƙashi na an taɓa kama ɓarawo wanda sai da ya ba da naira miliyan 50 da kuma bindiga ƙira AK guda 50 domin a sake shi. Hukumar 'yan sanda take karɓa ba ta yadda ba, aka tura shi Abuja domin a ci gaba da binciken shi.
Na taka rawar gani irin wannan sosai, ban san iya adadi ba. Su har gobe kuma su wanda ni aiki nan tare su suna da amana, kuma sun san irin rawar ganin da taka, ba su ci amana ta ba. Suna ban shawararki yanzu in kare rayuwata.
To yanzu dai kana so a binciki wannan abun korafin naka, sannan kuma a ɗau matakin da ya dace da ganin cewa an kare ka daga shirin da ake so a kulla maka.
Ina so gwamnati ta shiga cikin lalura ga da kuma duk wanda ya ga wanga bidiyo a taimake ni a shiga cikin hulɗoɗin. In ana wata magana haufi ga duk irin rawar ganin da taka, ina iya ba da lambar wayata ga kowane mutum a kira ni inda duk aka so zan zo domin a ji irin rawar ganin da taka da kuma barazanar da aka wa rayuwata.
Ba ma son zalunci, ba ma son mu ji abu ne wanda yake Allah ya haramta shi. Ya ce inni haramtu zulma ala nafsi, ko ba haka ba ne? Ya haramta shi akan kansa kuma ya haramta shi akan waje altuhum bainakum ma harama.
Ja'altuhu bainakum muharrama.
Saboda haka haramun ne, haramun ne, haramun ne. Zalunci bai yi ba wallahi. Saboda haka mutane duk lokacin da suka ga za a zalunce su.
Kawai da abin da wasu ke cewa wani lokaci idan suke wasu mutane suna zargin cewa idan ba su ba da waɗannan kuɗaɗen ba za a ci gaba da tsare a ƴan uwansu waɗanda aka bincika aka gano ba su da laifi.
To kaga inda gizo yake saƙarsa jani. Duk lokacin da kasancewa ɗan uwanka ya aikata laifi, mai laifi ne shi, kuma ya kamata a yi masa hukuncin da doka ta tanada, to bai kamata ka je kana ƙoƙarin duk ta halin da zaka bi ka fitar da shi ba. Ɗanka ne ya laifi ko ɗanki, to ki bari a yi masa hukuncin da ya dace da shi. Wannan shine ya jawo halin da muke ciki yanzu. An ƙi a tsaye da gaskiya, mutane waɗanda yake ga sunan marasa gaskiya suna ta cin karensu ba babbaka, saboda me? Mun ƙi mu tsaye da ita. Shi yasa za ka ga in an je aka samu ɓata gari bara gurbi a cikinmu, sai ka ga an haɗa da su, a ba su kuɗi su duk yadda za su yi su lalata kes ɗin. Haka in an je ko da ma ma'aikatar shari'a ce haka ake amfani. Kai ba ma nan ba, mun sha yin bincike ka ga kes na fyaɗe, ka ga mutane har sun san yadda za su je ma'aikatar shari'a ko su tafi asibiti, tunda ka san kes ɗin fyaɗe dole sai an samo shaida wacce ta nuna cewa an yi. Har asibiti za su bi wajen, sai ka samu ma'aikatan lafiya masu tsoron Allah, su ne waɗanda za su iya tsayawa su ce ku tafi da kuɗinku, mu abin da muka gani shi za mu rubuta.
Wani lokaci za ka samu cewa kila ana zargin cewa an aikata laifi a wannan yanki ko kuma wata unguwa haka. Bayan lokacin da aka aikata wannan laifin kowa ya watse, lokacin da 'yan sanda za su zo sai ka ga ana magana cewa kamar sun tattara kowa ko kuma sun tattara yawancin mutanen da ke wannan wurin. Ya aka 'yan sanda ke
Wannan ba laifin 'yan sanda ba ne, dokar ƙasa ce ta ba su dama. Akwai wani sashe da ake amfani da shi, wani procedure tun lokacin mulkin Turawan Ingila, ana kiransa Judges Rule Number 1. Kuma har yanzu dokokin ƙasar Ingila da yawa daga cikinsu muna amfani da su, domin Ingila ita ta rene mu. Judges Rule Number 1 ɗin nan ita ta ba wa ɗan sanda dama cewa idan ɗan sanda yana neman mai laifi kuma ya ga wasu a wurin waɗanda yake tunanin cewa idan ya kama su zai iya samun bahasi, zai iya samun bayani, ko kuma ma mai laifin yana cikinsu, to doka ta ba shi dama duk in ya zo ya tattare kowa da kowa ya tafi da su caji office.
To dokar ƙasa ta ba su dama.
Kuma eh, ta ba shi dama, kuma idan ya je ya yi bincike, kowa a ɗauki jawabinsa ya ba da statement, daga nan za ka gano inda gaske take. Bari in baka misali, mutum ne aka zo aka ga gawarsa an kashe shi a wuri, amma kowa ya gudu, ba wani wanda ya iya tsayawa ya ba da labari. Ɗan sanda yana iya bi duk mutanen da suke a waɗannan yankunan ya tattaro su ya taho da su police station domin a gudanar da bincike. Doka ta ba shi dama. Kuma idan ya yi wannan bincike, duk wanda ya tabbatar da cewa ba hannunsa a ciki ko ya samu labarin da yake so ya samu, to ya sake shi.
To a nan ne ake zargin cewa wani lokaci an gano irin wannan gaskiya amma kuma wasu sai a riƙe su.
Eh, to dama in ka ga an riƙe mutum jani, watakila yana da wani abu na zargi, to za a riƙe ka. Ana
Wasu ana zargin cewa kila sai wani abu ya ɗan biyo baya sannan.
A'a, wannan kuskure ne. Duk lokacin da aka ce yau an fita an yi irin wannan kame, da zarar 'yan sanda sun samu abin da suke so, doka abin da ta ce a saki kowa da kowa ya tafiyarsa ba tare da wani condition ba ma. Saboda haka kowa ya tafi. Wasu ma kamata ya a ce su yi haƙuri, a kira wasu a nuna musu cewa kun ga abin nan da muka yi doka ce ga sashin Domin wani sai ka wayar masa da kayan ba ka ba, tafiya zai yana cewa Allah ya isa, an zalunce shi. Saboda haka shi yasa kaga masu wayo idan aka aikata laifi sun san ba hannunsu a ciki, sai kaga sun bar area, saboda sun san cewa abin da zai biyo baya 'yan sanda sun gudanar da bincike.
Wani lokaci za ka samu kamar misali yanki ko wata unguwa ana zargin cewa wane ya aikata laifi, sai jami'an 'yan sanda su zo kama shi. A wani lokaci sai ka samu cewa al'ummar wannan yankin su zo sun hana a tafi da shi. Idan hakan ta faru, mai
Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Sannan waccan maganar da kai, ina son ɗan yi wani ƙarin bayani. Mutane idan suna so su guji application of Judges Rule number 1 ɗin nan, idan kun san waye ya aikata laifin, ku riƙe shi ku ba wa 'yan sanda. Ba wani jami'i da zai zo kuma yana kama mutane barkatai. An sauwaƙe masa. Ka ai na faɗa na ce ɗan sanda ba Allah nusuru ba ne, bincike yake yi. Saboda haka ku da kuke a wuri, ku kuka san waye da waye da waye suka aikata. Kamin 'yan sanda su zo suna wannan kaman mai uwa da wabin, sai ku kirawo DPO ko a cikin manya wasu mutum uku huɗu a tafi police station. To ranka ya daɗe, mutumin nan da aka sassara ko kisan kan nan da aka yi fa muna da labari da wane da wane, ko kuma dama wane sun taɓa yin faɗa, ko kuma mun ga wane ɗan gidan wane da jini a jikinsa, kai an gan shi da adda ko wata wuka ko wani abu. Shikenan, ɗan sanda ya san wa yake nema. Amma an zo an aikata abu, kowa ya gudu ya tafi ya bari, ai dole ɗan sanda ya kame. Wannan kenan. Sannan abu na biyu da ka faɗa, duk lokacin da doka ce ta ba wa ɗan sanda dama idan ya je wuri an aikata laifi, in ma ya bi mai laifin ya gudu, mai laifin ya shiga wani gida, akwai abin da ake kira ingress. Doka ta ba wa ɗan sanda dama ya fasa wurin ya shiga ya kamo mai laifin. Idan ko ɗan sanda ma ya shiga aka kulle shi a cikin gidan ko cikin wata kwantena ko cikin wani jirgin ƙasa ko cikin wani jirgin ruwa, doka ta ba wa ɗan sanda dama ya fasa ya fita. Saboda haka idan ɗan sanda ya kama mai laifi, ko lokacin da ya je zai kama mai laifin nan, watakila mai laifin nan gawurtacce ne, yana da ƙarfi ko yana da wani makami, ya ɗan sanda ya nuna ka, jani zo, ko bacin ya riƙe shi yana ƙoƙarin ya sa masa ankwa, ya ce ka zo ka taimaka min mu kayar da shi domin mu sa masa ankwa, ka ki taimakawa ɗan sanda, har shi wannan ɓarawon ya ɗaga ɗan sandan nan ya buga shi da ƙasa, maybe ya ji masa rauni, to fa laifi ya dawo kanka jani.
Shi ne tsere ma.
Ya tsere. To in ɗan sanda ya ganka zai kama ka, kuma an kama Saboda ka ƙi, ɗan sanda ne mu taimako ka ƙi ka bashi.
Kallo.
Saboda haka mutane su sani cewa aikin da ɗan sanda yake yi ba aikinsa ba ne, aikin al'umma yake yi.
Amma wani lokaci za ka samu watakila an zo neman mai laifi ko wanda ake zargi da aikata laifi, aka samu bayanan, sai ka ga an ce an kama ko mahaifiyar shi ko
Wannan arrest by proxy laifi ne, kuskure ne, an hana shi. Da aka yi wannan jahilci, amma yanzu a mulkin demokradiyya ake, constitution ne yake aiki. Laifi ne kai ko addinin musulunci jami'ai ba ka yin laifi yanzu in je in kama yayanka ko ƙaninka. Ko a musulunci ranar gobe kiyama ba za a tambaye ni laifin da ka aikata ba. Saboda haka kuskure ne arrest by proxy, ka je mutum ya aikata laifi ka kama yan uwansa ka ce wai sai sun je sun kawo shi, laifi ne. Duk ɗan sandan da ya aikata wannan ya saba dokar ƙasa. Amma waccan maganar da nake gaya maka ta neman taimako, ɗan sanda ya nemi taimakonka, kai a dokar Najeriya mutum ɗaya ne doka ta yadda cewa zai iya yin wannan ya sha, shine kamar yanzu ka je a matsayinka na ɗan sanda za ka kama miji, mata ta ɓoye shi, domin a dokar ƙasa da miji da mata duka ɗaya ne.
Abu ɗaya ne.
Saboda haka idan mace ta taimaka wa mijinta ya gudu daga hannun hukuma, to doka Ba za ka kama ta ba gaskiya.
Ita ba ta da laifi.
Eh, amma duk sauran mutane, duk wanda ka sani, ko baban shi ne, za ka iya riƙe shi ka ce ka nemi ya taimaka maka lokacin da kake ƙoƙarin ka kama ɗan shi, ɗan ya fi ka ƙarfi, ya kuɓuce a hannunka ya tsere. Saboda haka kuskure ne, mutane ya kamata su san doka. Duk lokacin da ɗan sanda ya nemi taimakon ku, ya nemi agajin ku, ku yi ƙoƙari ku taimaka masa. Ku ne al'umma kuke zaune kuma don zaman lafiyar ku. Wataƙila masu sai da ƙwaya ne, masu sai da wiwi ne, wataƙila kayan sata yake sayarwa, Aka zo za a kama shi. A taimaka wa 'ya'yanku, a taimaka wa dukiyoyinku. Kun sa girki tukunya, yanzu tukunyar ƙarfe za ka ga mata da yawa suna zuwa police station su kai report. An sa girki, ta shiga ta ɗebo magi ko gishiri ko ta wani abu a ciki, tana fitowa da shinkafar da tukunyar sai an sace an gudu da ita. To irin waɗannan yaran a tsame su daga cikin al'umma masu aikata laifin nan, shi ma taimakawa al'umma ne. Ɗan sandan nan watakila da ya zo ya kama wannan mai laifin, watakila ɗan jihar Kwara ne, watakila Inyamuri ne ma daga jihar Enugu, ya zo ya yi muku aiki, kaga ku zai taimakawa. Saboda haka duk lokacin da 'yan sanda suka zo suna neman wani mai laifi ko suna ƙoƙarin su kama wani mai laifi, ku yi iya bakin ƙoƙarin ku na ku ga kun taimaka musu domin su gudanar da aikinsu. Taimakawa gwamnati ne, taimakawa kanmu ne domin al'ummar mu ta zauna lafiya.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga ɗaukacin al'umma nan?
To al'umma, saƙon da muke da shi shine muna godiya da irin ɗimbin goyon baya da kuka nuna mana da ƙauna, musamman a wannan sati da muke nuna wannan rana ta 'yan sanda. A mutane da yawa wasu har ɗinkuna suka yi na t-shirts da face caps suka kawo, wasu sun kawo ruwa, wasu abinci, wasu da su muka fita aka yi waɗannan share-share, wasu ma'aikatan asibiti ne da su aka fita aka taimaka, aka taimaka wa waɗanda ba su da lafiya. Muna godiya matuƙa, Allah ya saka wa kowa da alheri. Kira a nan shine laifi da kuke ganin sa nan, ɗan sanda, 'yan sanda ba mu da yawan da za mu karaɗe ko ina a faɗin ƙasar Najeriya, ba za mu iya yi ba sai da taimakon ku al'umma. Shine ake kira community policing. Duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ya kamata hukuma ta sani, kada ku yi ƙasa a gwiwa, a sanar da 'yan sanda, a sanar da mu domin mu ɗauki matakin da ya dace.